Yadda farashin kaya yake a wasu kasuwannin. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin. Ya kuke, ya haƙurin kasancewa tare da mu? A yau cikin shirin namu mun zo muku ne da bayanin yadda farashin kaya yake a wasu kasuwannin. Don haka mu je cikin shirin wanda ni Abdulrahim Yusuf zan gabatar. Bayan dakatar da yawon da kuɗi yake yi a cikin Najeriya, sai abubuwa suka fara canzawa a cikin ƙasar. Komai ya tsaya cak, ya daina tafiya. Mutane suna son yin abubuwa a cikin ƙasar, amma ina, babu halin yi, saboda sai da kuɗi a hannun mutane sannan komai yake tafiya. Hatta tafiye-tafiye daga wani gurin zuwa wani gurin na neman ya gagari 'yan ƙasar. Wannan dalilin ya tilasta kaya suka yi mummunar faɗuwa da wajen kaso 70 daga cikin 100. Don haka bari mu kawo muku jerin wasu kasuwanni da kuma yadda farashin kayan yake a cikinsu. Na farko, kasuwar Bulangu da ke ƙaramar hukumar Kafin Hausa, jihar Jigawa. Wannan kasuwa ce da take tara mutane sosai, sannan ake kawo kayayyaki dangin amfanin gona da dai sauransu. Wannan satin an sayar da kwanon shinkafa 1,200 zuwa da 100, wanda a baya kuma ya kasance farashinta ya kai 2,000 har da wani abu. Sai kuma kwanon wake wanda a yanzu ake sayar da shi 400, da kuma farashinsa ya kai 800 da ɗoriya. Sai kuma kwanon gero da kwanon dawa wanda kuɗinsu yanzu bai wuce naira 250 ba, wanda a baya farashinsu ya kai 500 zuwa 600. Idan muka dawo batun tumatir, shi ma farashinsa ya sauka sosai, domin naira 150 aka dinga sai da kwano. A ɓangaren kaji kuma abin zai matuƙar baku mamaki, inda duk girman zabuwa kuɗinta baya wuce naira 1,500, inda kaji kuma kuɗinsu baya wuce 1,000. Da muka leƙa ɓangaren da ake sai da raguna da awakai kuma abin sai addu'a. Domin a da ragon da za a iya sai da shi naira 50,000, yanzu kuɗinsa bai fi naira 20,000 ba, haka ma ana magiya. Ba iya wannan kasuwar wannan farashin kayan ya sauka ba, har da kasuwar Daƙayyawa da kuma kasuwar Mai Gatari, duk dai a jihar ta Jigawa. Bayan haka wasu daga cikin kasuwannin da suke jihar Bauchi da jihar Yobe har ma da Gombe, haka farashin ya kasance. Ɗaya babban damuwar a nan shine dukkanin waɗannan kayan da farashinsu ya karye, kaya ne wanda talakawa suke nomawa ko kuma su kiwata. Kun ga dai har yanzu talakawan su ne a ƙasa, wanda idan gaskiya za a yi, fetur, gas, siminti, taliya da sauransu su ne ya kamata a ce sun fara faɗuwa. Don haka ku bayyana mana yadda farashin kaya yake a yankunanku. Mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Idan wannan bidiyon ya yi muku, ku danna like sannan ku yi sharing ɗinsa.